Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai ka tari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ya mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari. Duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, fitawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri na mai girma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya kawo a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ƙara tashi a zauren majalisa, ya kawo ƙuduri akan yadda za a gyara kundin tsarin mulkin zaɓe na Najeriya gaba ɗaya. Saboda ga aiko da bakinsa lokacin da yake magana akan wannan.
Mr. President, my distinguished colleagues, Senator Kabiru Gaya from Kano South. Mr. President, I appreciate our discussions with my colleagues because of their interest in this very important review of our electoral process. Mr. President, I support the views raised by the DSP, Senator Maina, Senator Victor, Senator Mamora, Senator Ida, and all other colleagues who suggest that for us to contribute effectively on this debate, we need to see or we need to have a copy of Uwaisu report. It is important to us because Nigerians have made comments. This committee went round the states of the Federation, got information from Nigerians, how they want their constitution, especially electoral reform, to be reviewed. So we need the report. As mentioned by Order 77(3), we said that each report should come up with a background information. And that's why we need this background information. And secondly, it's also come along with financial backing. This bill is not coming up with financial backing. This bill also is not saying that it's amending the Constitution, but it is amending the Constitution. So, Mr. President, for us to contribute effectively, we should have that report, and I think we should have the report. I'm thinking that we should do this, I'm suggesting or requesting or moving a motion that this debate be stood down until we have this report. Thank you, Mr. President.
A jawabinsa ya ce, ya mai girma shugaban majalisar dattijai ta Najeriya da 'yan uwana sanatoci, sunana Kabir Ibrahim Gaya daga Kano ta Kudu, ina mai matuƙar farin ciki da tattaunawa 'yan uwana sanatoci suka yi akan wannan gyaran kundin tsarin harkar zaɓe. Ya mai girma shugaban majalisa, na goyi bayan ƙuduri da Sanata DSP Sanata Maina Victor Mamara da kuma sauran sanatoci da suke yi magana a kai suka yarda cewa kafin mu ba da gudunmawa sosai ya kamata mu ga tsohon rahoton tukunna. Haka kuma yin hakan yana da mahimmanci sosai saboda 'yan Najeriya suna ta faɗin albarkacin bakunansu akan wannan batu. A lokacin da wannan kwamiti ya zagaya jihohi da birnin tarayya Abuja, ya samu bayanai da maganganu daga gurin 'yan Najeriya ta yadda za a gyara kundin tsarin mulki na zaɓe a Najeriya. Saboda haka mu ne muke yin rahoton nan, kuma yadda aka zayyana a ciki cewa duk kwamiti ya kamata ya zo da cikakken bayani. Saboda haka muke buƙatar cikakken bayani a kai, sannan kuma a ce ya zo da kuɗaɗen da za a kashe a kai. Amma wannan rahoto bai zo da maganar kuɗi ba. Bugu da ƙari, wannan rahoto bai zo da maganar gyaran tsarin zaɓe ba, amma kuma ainihi yana magana ne gyaran tsarin kundin zaɓe na Najeriya. Saboda haka, ya mai girma shugaban majalisar, matuƙar ana so mu ba da gudunmawa yadda ya kamata, to ya zama wajibi mu samu rahoton.
Mu ba da shawara a kai. Saboda haka ina roƙon mai girma shugaban majalisa da ya dakatar da tattaunawa akan wannan batu har sai an kawo wannan rahoto tukunna. Na gode, salamu alaikum.